Musamman ɗan abin da ya faru da mu 'yan wa'annan satuttuka, 'yan sati biyun nan, wanda har huɗu ba ake a kanmu ranar Juma'a. Mun yi tafiya, mun je ziyara, mun je Guru. A gurun nan muka gana da halifa, muka masa ta'aziyya na rashin matarsa da ya yi, Allah ya jikanta da rahama. Daga nan mu da mun saba, muka yi ziyara, to mukan je kuma rauda Maulana Shehu Gibrima, sai mu je mu ziyarce shi. Sai mu je mu ziyarce shi. Ziyartan kabari kuma wannan ba wanda ya isa ya ce haramun ne a sunnar Manzon Allah, saboda umarni ne na manzon Allah ya ce ku ziyarci makabarta, ku ziyarci kabarurruka don ya tunasar da ku lahira. Har Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Kar ku yadda ku fada cikin fushin Allah kaman waɗanda suka fidda tsammani daga ramar Allah, kamar yadda kafirai suke fidda tsammani ga ainihin 'yan kabari. Kawai in ka binne mutum shikenan ka gama da shi kenan. Shi kuma bawan Allah mumini, yadda tasirinsa yake a yi halin rayuwansa, to haka tasirinsa yake bayan ya koma ga Allah. Albishir Allah kenan akan bayin Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka Allah ya ce, fil hayati dunya wa fil akhirah. Muna nan mu ne waliyanku a duniya da lahira. Ko bayan bakwa nan muna nan, mu ne muna nan mun khalifantar da ku. Karatun nan ina son fitar masa da wani lokaci ne mai zaman kansa. Dan da muka je rauda mun haɗu da manya-manyan bayan Allah. Akwai Maulana Sheikh Yahuza Zaria, na zo na same shi a wajen yana ziyara, yana bujuro da irin halin da ƙasa Najeriya take ciki. Duk wanda ya bibiyi social media dina ya gani. Me yadda mu muka saba, irin addu'a na cewa ya Shehu, tun kuna raye kun san ku ne kuke tsaya mana, idan al'amari ya rikice wajen ku muke zuwa, ku roƙi Allah kuma Allah ya janye mana. To gashi nan bayan ba ku ga halin da muke ciki. Wallahi man fetur yanzu nema take yi ta kai 2,000 lita ɗaya ya Shehu. A roƙa mana Allah dan alfarmanku, dan matsayinku a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana neman a kashe arewa, ana kaza kaza kaza. An ɗauki wannan bidiyon, shikenan aka yada a social media. Oh, shikenan gashi nan sufin naku ya koma bautan kabari, ya je yana roƙon wanda ma matacce ne ba zai tsina na komai ba. Wani ma har ɗungumo ashar yayi ya lafta ma Shehu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai wanda ya rubutu a Facebook ya ce ya kamata kwamitin masallaci su titsiye ni su zaunar da ni, lalle na kawo hujjan irin wannan shirkan da na je na yi. To ni da ce ma masani ne sai in ce za mu zo mu tattauna da shi. Marwan bin al-Hakam lokacin yana gwamnan Makka, yana gwamnan Makka, mai masaukin manzon Allah a Madina, Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, bayan wafatin manzon Allah, irin abin da muka yi a gaban raudan Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, irinsa Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin manzon Allah, irinsa yayi a gaban kabarin manzon Allah. Kuma ba wannan ne farau ba, an yi ma fari a garin Madina ba ruwa. Nana Aisha ta ce abu da kabarin manzon Allah, ku roki manzon Allah ruwan zai sako. Kuma aka buɗe, billahi lazi rana yana haska tsakiyar kabarin manzon Allah, sama ta cike da hadiri, sai ga ruwa, sai da aka yi kwana 7 ana ruwa ba a tsaya ba. Ke mutane kawai, mutane kun tsaya ilimin ku na zahiri, kun riƙe physical body. Mu mun wuce wannan, muna ainihin spiritual body ne, muna aiki da ruhi ne ba gangan jiki ba.
Ba gangan jiki ne mu damuwanmu ba, ruhi shine gyaruwanta. A lokacin da kake ganin mun tsaya a gaban kabari kana cewa mun yi shirka, to shi kuma a lokacin Rabbul Izzati yana ganin daidai muke yi. Manzan Allah karɓan mu yake. Za mu Allah ya kai mu lahira, wallahi mu je mu gani, za mu gani da mu da ku suwa ne akan gaskiya. Hujjoji ya fi miliyan. A wannan ƙyale shi kawai, wannan wa qalilun min al-akhirin wannan. Ya roƙa, ya roƙa a gaban shehu.
Wato wasu lokuta sai ka rasa tsakanin 'yan Shi'a da sufaye suwa suka fi ƙarya ne, kuma suwa suka fi cin amanar ilimi. Yanzu dai da ƙarfi da yaji wannan mutum yana ta ƙoƙari sai ya ba wa wancan kafircin da ɗan uwansu yayi, ko kuma su ɗin suka yi gaba ɗaya, kamar ya nuna da shi a wajen na roƙon shehun su ya kawo musu sauƙi dangane da bala'in da aka faɗa a Najeriya na tsadar man fetur da sauransu. Nan kuma zama yayi yana ƙoƙarin ba da kariya kan abin da ya ɗauko, tare da yi wa annabi ƙarerai da kuma ƙauna abubuwa da ɗora su akan muhallin da ba nasu ba. So a taƙaice amsa da zan ba ma wannan mutumin, na farko dai duk ruwayoyin da ya kawo da sunan kafa hujja game da kare ƙarerayin da ya, na farko ya faɗi cewa sun je wannan kabari ne suka faɗa wa wanda ke cikin kabarin, kamar yadda suka faɗa cewa sun saba zuwa yana musu tun yana raye, to yanzu ma sun taho suna cewa ku yi mana, ku roƙa mana Allah. To wannan ba shi kuka faɗa wajen kabarin ba. Duk wanda ya saurari wannan bidiyo da yake trending, shine suna roƙon asalin wanda ke cikin kabarin da ya ba su mafita dangane da halin da suka shiga. Ya cikin maganarsa ya ce ana nema a hallaka arewa. Babu wanda suke ƙoƙarin hallaka arewa ko suka jefa arewa cikin masifa kamar shi ku da kuke wa Allah shirka. Sannan duk bala'in da ake a arewacin Najeriya bai kai ɓanna ku hatsari ba, bai kai ba. Da haka abin da ka faɗa ya saba wa abin da kuka yi a bidiyo. Ko a bidiyon ba ku nuna cewa kuna so ne wanda ke cikin kabarin ya ɗauka muku Allah ko ya ba ku mafita wajen Allah ba. Ba tawassuli kuke da shi ba, wannan kuna kiran mai cikin kabarin da ya ba ku mafita. Sannan kun bayyana cewa kun saba kuna zuwa su muku, sannan kun dawo zuwa gare su. Ka kawo ayar da ke cikin Suratul Fussilat, ka duba yaudara. Ayan ma da ya ɗauko ta bai fassara ta daidai ba. Domin ayar da ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, sai ce me? Allah ta khafu, sai ce wala tahzanu, sai ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Daidai muhallin shayin da ya ce nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne nan majibintanku a nan duniya. Su waye shehun nan kenan ko mala'iku? Wannan ta ayar ba yana nufin mutane ba ne. Ka je ka duba duk tafsirin da zaka je ka duba. Yana nufin cewa mala'iku ne, mu ne nan majibintanku a duniya a sadda kuke rayuwa ku muke taimaka muku wajen datar da ku wajen yin aikin alkhairi. Sannan wa fil akhirah, sannan a lahira mu ne majibintanku. Amma kaga da ya tashi fassarawa sai dudduka sai wuce, bai fassara asalin me Allah yake nufi ba. Kaga nan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna jinki, suna harrafa magana, su juya ta daga asalin yadda Allah ya faɗe ta, sai su maida ita zuwa ga wani manufarsu da sirransu. Da haka ba shehunan ku ake nufi a wannan ayan ba, ana nufin mala'iku ne, ba yana nufin waliyanku ba, ana nufin waliyan Allah, majibintan masu imani a nan duniya da lahira ta hanyar taimakon sojan su ake alheri. Amma ba mu san inda shi ya samo wannan fasalan cewa shehunansa ake nufi ba. Muna buƙata ya kama mana dalili kan wannan, tunda na ji ya ce zai zama na gaba, akwai hujjoji sun fi miliyan. Dan Allah idan ya zo zama, ku isar ma wannan mutumin wannan bidiyon. Idan ya zo zama, to dan girman Allah ya hada da wa'innan tambayoyin da zan masa. Na farko, ya ɗauko mana jawabi cikin wannan aya ta cikin Suratul Fussilat, aya ta 31, game da cewa nahanu awliya'ukum fil hayati dunya, yana nufin cewa waliyanku da kuke zuwa roƙon sa a kabari. A kama mana wannan hujjan ɗaya kenan. Na biyu, sai ya kawo batun magana cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta sa an buɗe kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To na farko dai, kafin magana game da ingancin wannan hadisi, Da ka kawo da yake nuna cewa lokacin an shiga fari a cikin garin Madina, an shiga wani wato wani hali da ake bukatan a samu mafita, wanda har ake kira wannan shekara da Amul Fatik ko Amul Fataq, wanda Nana Aisha ta sa aka buɗe kabarin manzon Allah. Daga buɗe kabarin sai ta ce ku roki annabi. To kafin mai magana game da ingancin wannan, ban ma so in je magana game da abin da ya shafi ingancin. In ya zo zama na biyu, muna so ya bamu ya karanto man da larabci. Idan ya zo zaman, ya karanto daidai wajen da Nana Aisha ta faɗa cewa an buɗe kabarin manzon Allah, da bakinta ta ce ku nemi ku roƙi manzon Allah domin ruwa ya sauko. Da kawo wannan gurin, ya kawo wannan gurin. Ina so ya gaya wa duniya wannan gurin, domin duk abin da za mu faɗa muna da manhajut talaki, kuma manhajut talaki mu shine alkitabu was sunna. Mu daina ɗauko maganganu na shari'a muna harrafa su. Nan ka faɗa da Hausa kuma ka fahimci cewa ba kowa ke karatu ba, ba kuma kowa zai iya zuwa ya iddila'i cikin littafai ba. Ka kawo abu ba istidlali, ba hujja, ba komai, ka faɗa kuma kana so mu yadda, kuma ka ce akwai hujjoji so shiru masaki. To ina so dan Allah idan ya zo zama na biyu ya karanto wannan gurin da larabci inda Nana Aisha ta ce an buɗe kabarin Annabi, sannan ta faɗa da bakinta ta ce a roƙi wanda suke cikin kabarin. Sannan mun sani ba yanzu aka fara shiga fari a garin Madina ba. An shiga fari har lokacin sahabbai sukan je suka ce mu je mu yi tawassuli da Abbasu. Menene yasa a lokacin nan ya aka yi sa Abubakar da Umar suna nan a raye a wannan lokacin aka bari aka je aka yi tawassuli da Abbasu, ba a je wajen Nana Aisha ta ba da labarin abu da kabarin manzo Allah ba? Menene yasa a tun wannan lokacin aka bari aka yi tawassuli da Abbas domin a samu ruwa? Ina so shi ma wannan ya ba mu duniya wannan ansa. Ya aka yi Nana Aisha bata ba da jawabi game da wannan ba? Wannan kafin ma mu zo magana ya inganta ko bai inganta ba, ina so mu ɗauki abin ma a fuskan ya inganta. Hankali zai kama ko da ma ya inganta, misali a bar shi ma a da'ifinsa, a da'ifancan, a rashin ingancin nasa ma da wasu malamai suka da'afa wannan abin, bai ma karanto abin exactly yadda ya faru ba. Babu wata ruwaya da ya nuna cewa Nana Aisha ta ci ku roƙi manzo Allah. Kawai illa iyaka abin da ya zo a iya abin da aka kawo ma a rashin ingancinsa a wajen wasu malaman shine cewa ta sa an buɗe kabarin annabi dan ya zama babu shamaki tsakanin kabarin annabi da sama, ruwa ya sauko, amma bata faɗa cewa ku roƙi annabi ba. In kuma akwai wajen, dan Allah ya zo ya kawo mana. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine sai ya ce Abu Ayyub al-Ansari ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne, wasu ki manzon Allah, shi ma a garin Madina ya tafi kabarin manzon Allah, ya je ya roki annabi a kabarin annabi. Shi ma ina so ka karanto wajen da larabci, kuma ka ɗauko littafin kai istidlali da ita idan ka zo zama na gaba, ka buɗe ka karanta ka fassara cewa gashi Abu Ayyub al-Ansari ya tafi kabarin ne. Shi ma mu cire batun maganan ya inganta ko bai inganta ba, shi ma ka ɗauko ka fassara wa mutane daidai wajen cewa ga abin da Abu Ayyub al-Ansari ya faɗa a kabarin annabi. Eh? Ko da ma a rashin ingancin abin da ya faɗa ma, ya ce da wannan gwamna ya zo ya same shi ya ce me kake yi? A yadda ya zuwa ya ta zo, ya ce ai ba wai na zo wajen wani dutse ba ne, wajen annabi na zo. Amma bai bayyana cewa Abu Ayyub al-Ansari ya roƙi annabi wani abu ba. Ziyara kuma da yayi ne kabarin annabi, kuma ziyara kabarin annabi ja'izi ne. Amma ya roƙo wani abu, to shine nake so ka fito duniya ka faɗa cewa ya roƙi annabi. Wannan duka yana daga cikin cin amanan ilimi da mutanen da suke wajen cin amanan addinin Allah. Cin amana kala yanzu wanda zai ci amanan ilimi ya ci amanan sunnar annabi, kai ne ba zai ci amanan ka ba. Alale dole sai kun kare shirkar da kuke yi. Alale alale a dole dole. To muna so ka fito ka mana wannan jawabin. Muna so ka fito. Kuma muna so ka fito ka ba da hujjan cewa ya halatta a je kabarin mutum a roƙe shi wata buƙata bayan ya mutu. A addinance a kama mana wannan nassin. Wannan dai duk da ka kawo ba hujja ba ne, kuma na san wallahi ko yanka ka za a yi ba za ka kawo cikakken dalilin da ya nuna cewa hakan ya faru ba. Amma ka dai faɗa wa jahilai sun yi kabbara, Ko da ka ce ilimi ne na zahiri da baɗini, ko da mu muna kallo dama haka ne mana. A cikin aƙigu ta ɗariƙa shine ko shehi giya ya sha, kai a zahiri kana ganin shi, a ilimin ka na zahiri kana ganin sabon Allah ne, a baɗini kuma wannan giyar da ya sha halal ne. Wannan shine abu ne ba sabon abu ne inda a ɗariƙar Tijjaniya, dan ku aqida ku ya bambanta da aqidar musulunci. Bayan musulunci da kuke bi a zahiri, kuna da wata shari'a da kuke bi ta baɗini wanda ba shari'ar manzo Allah ba. Kun nuna kuna da dalilai akan haka, kun batar da bayan Allah, kun cutar da addinin Allah. Ka kawo, muna jira ya kawo, in ba zai iya ba a samu wani ya kawo. In akwai wanda yake ganin zai iya shiga faɗin ya shiga, amma fa duk wanda zai shiga ya tabbatar da ya shirya ya isa, kuma ka tabbatar da kayi karatu yadda ya kamata, ba wai irin yan hayaniya yan jotin ba ko masu kunduma a shari'a da sauransu ba, a magana ake ta karatu. Da haka abin da kuke shirka ne, kuma ba za a fasa cewa ku mushrikai ba ne. Abin da kuke kafirci ne, ba za a fasa cewa ku kafirai ba ne har sai kun barranta da abin da kuke yi. Me Ubangiji ya muku da ba za ku roƙe shi ba? Duk ayoyin da Allah ya ce amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, waye Allah ne? Menene zai sa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an? Ku gaya min hujjar da ya tabbatar da yanzu sahabbai bayan rasul manzo Allah suna zuwa kabarinsa suna neman doki. A kawo wannan dai babu shi, wannan mun buge shi, a bar shi ma, a kar a kawo maganan ya inganta ko bai inganta ba, a siyakin yadda ya zo din baka kawo abin ma daidai ba.